أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana har kullum Shu'aibu Ibrahim Akrami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, mai ba da fa'idodi da kuma tsirrai da itatuwa domin samun sauƙi a cikin wannan al'umma tamu. Muna muku fatan alkhairi. Ga masu neman mu domin ƙarin bayani, za su tuntuɓe mu a wannan wayar daga ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 4:30 na yamma. Idan kuma mutum yana buƙatar magani da muka haɗa, zai mana text message a namba ta gaba. Allah shi datar da mu, ya yafe mana kurakuranmu. Bincike ya ƙara bincikowa kuma nazari mai zurfi akan abin da ya shafi fata, musamman wanda suke fama da matsalar pimples ko ƙyafsi ko ƙurajen fuska. Ga masu fama da wannan lalura, akwai ababen da ya kamata su haɗa su yi amfani da shi, insha Allahu Rabbi, in dai abin da ya shafi ƙyafsi ne ko kuma ƙurajen fuska, insha Allahu Rabbi za a samu nasara. Waɗansu ababe ne wanda za a nema? Da farko za a samu nono, kindirmo, nono mai kyau. Sai a samu mazubi, sai a zuba shi kaɗan. Sai a samu niƙaƙƙen shinkafa, niƙaƙƙen farar shinkafa ta tuwo ɗin nan. To garinta shi ma sai a samu cokali babba sai a zuba. Idan aka haɗa su, sai a haɗa su guri ɗaya a yamutsa su. Daga bisani sai a samu tumatir. Tumatir ɗin idan aka yanka shi, abin da ake so kawai a jikin shi ne ruwan shi. Za a matsa ruwan a cikin wannan haɗi na nono da farar shinkafa. Za a haɗa su a yamutsa su sosan gaske. To, yaya za a yi amfani da shi? Akwai fish oil, man kifi. Shi za a siyo, idan aka siyo sai a ɗauki ƙwaya ɗaya sai a huda. Ruwan da ke ciki sai a samu auduga, sai a dangwali wannan ruwa na fish oil, man kifi, sai a goggoga a wannan bagire na ƙuraje ko na pimples na fuska. Idan aka goggoga sai a samu tawul mai kyau sai a goge. Bacin an goge sai a ɗauki wannan haɗi da aka yi na nono da garin shinkafa da wato ruwan tumatur wanda aka haɗa su guri guda aka gauraya. Sai a riƙa ɗiba ana dangwalowa ana shafawa a fuskan nan da duk inda wannan ƙyafsi yake ko ƙuraje. Sai ya zamanto an shashafa, an shashafa, an bar shi a jiki. Ya ɗauki tsawon lokaci abin da ya shafi rabin wato minti. Ina nufin rabin awa, ya zamanto ya kai kamar minti 30. To daga nan sai a samu ruwa mai ɗumi, ba ruwan zafi ba, ruwa mai ɗumi. Sai a wanke. Insha Allahu Rabbi, duk yadda ƙurajen fuska suke damunka ko suke damunki, idan aka yi wannan haɗin aka yi amfani da shi, insha Allahu Rabbi za a samu natija. To haka za a ci gaba da wannan amfani da shi aƙalla tsawon sati 3. Kullum za a haɗa daidai wanda za a yi amfani da shi na lokacin. Ba za a haɗa shi a ajiye ba, a'a, za a haɗa kullum na ran da na lokacin da za a yi amfani da shi. Ya danganta ga yanayin ƙurajen da kuma yawan bagiren gurin kenan. Ina muku fatan alkhairi. Idan ka gwada ko kin gwada kin ga yayi, na farko dai ki sanar da mu kuma ki gode ma Allah, sannan kuma ki sanar da 'yan uwanki wanda suke fama da irin wannan lalura. Muna muku fatan alkhairi, kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ma'assalam.